A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi wa sahbihi haqqa miqdaril azim. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa. Barkanmu da dawowa ci gaban shirinmu na gwalagwalan ma'anoni, wanda muke kawo zantukan Shehu Tijjani da fatawoyinsa a cikin Alƙur'ani da hadisi da kuma ba'arin mas'aloli na fiƙihu. Amma a yau dai, kamar yadda muka ɗauko, ko in ce a wannan tsoffin lokuta gabaki ɗaya, muna magana ne akan wasu ma'anoni na sufanci masu zurfi wanda Shehu Tijjani ya dinga fito da su daga cikin zantukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan ba a manta ba, a shirinmu na baya shekaran jiya kenan, an tambayi Shehu Tijjani game da "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu". Me ake nufi da yuhibbukum Allahu nan, Allah ya so ku? To shi ne kan ma a zo kan ma'anarta wannan na zahiri, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai ya fara warwara da bayani akan ainihin ma'anar mahabbar Allah ga halittarsa. Ya ɗauko bayani, muna ta bayani akan cewa mahabbar nan ta kasu kaso kaso: akwai mahabba amma, akwai mahabba khassa. Mahabba amma ita ce wadda take, mahabba khassa ita ce wadda Allah yake yi wa muminai tun daga kan manya-manyan bayin Allah, annabawa kenan, manzanni, siddiƙai zuwa waliyai. Su ma ya karkasa su a ciki, akwai ta annabawa da siddiƙai, akwai ta ƙasa da su, akwai ta har zuwa kan ammawan musulmai. Sannan akwai wannan, ita ce ake cewa mahabba khassa. Ya kuma yi magana akan mahabba amma, wato soyayyar da Allah yake wa bayinsa wanda ba ma sa cikin musulmi, wanda kowa yana ciki na halittar Allah, har ta kafirai suna ciki. Yau ko kafiri da ka gani, Allah yana son sa a matsayinsa na ainihin ubangijinsa, a matsayinsa na mai azurta shi, mai tafi da rayuwarsa zahiri da baɗininta. Kafin wannan kuma Shehu Tijjani ya magana ma'anar ita an danganta wa kalmar Allah hubbu, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, ko yuhibbukumullahu. Shin ya soyayyar Allah take? Shehu Tijjani ya bayani, mun gani yanda ya ce ba soyayyar Allah ba soyayya ce irin taka ta maili da ishtiyaqi da tamalluki da ta'alluki da wani, in baka gan shi ba ka kasa sukuni, da shugufi da sauransu. A'a, Allah wato tajalliyatu ne na Allah tun daga lokacin da yake cewa kuntu kanzan makhfiyan lam uraf fa ahbabtu. Wannan muhabbar da Allah ya ce fa ahbabtu an urafa, ma'ana wani abu ne da ya ta'allaka da mashi'ar Allah ta cewa zai samar da halitta daga cikin ikonsa da ƙudurarsa. Don haka wannan mashi'ar ta Allah ita ake wa kinaya da hubbullahi. Yau ita ce ta samar da halitta, kuma ita ce take tafi da, misali, ba su arziki, abinci, tafi da rayuwarsu. To kowa kuma Allah ya bashi kasansa na wannan mahabba. Shine aka zo kan maganar wannan mahabba ɗin ta wato khassa da ammawa. To muna ci gaba da magana a kanta, dan na yi shimfiɗa ne domin mu ɗora akan abin da ya faɗa. Shehu Tijjani ce wala allal mu'aridu, mai yiwa wanda yake mu'arada da magana ta ya ce, to fa ma balu ajsamihim jahilat billahi, ma'ana su kafiran nan da ake magana akan su kuma mahabbatul amma wadda aka ce jawmil awalimi suna ciki, hatta kafirai su ma Allah yana son su, ko kamar yadda muka faɗa yanzu. Saboda asali ma ruhikansu ai tsarkakakku ne kamar sauran rayuka, amma ana saka ta a jikinsu sai ta yi iktisabin jahilci da Allah, shine aka suka manta da alkawarin Allah na alastu bi rabbikum, suka koma wancan. Ko to wannan kalmar da ya faɗa ta cewa a ma'anar ruhinsu tsarkakakke ne, ana sa su a jiki samu matsala, sai ce to me yawa wanda zai mu'arada da magana ta ce to me yasa jikin nasu ya zamo ya jahilci, shin ya jahilci Allah kenan? Kuma tana cikin, in ka ce ruhinsu ne suka san Allah, jikinsu bai san Allah ba kenan. Kuma ai jikin ma yana cikin duk abin da Allah ya samar ya halitta da ya ce fa ahabbtu an urafa fa khalaqtu khalqan. To shi ma yana cikin halittar Allah da Allah ya halitta. To shin jikin ya jahilci Allah? Idan ka ce ruhinsa ya bi da ruhinsa da ruhin kowa duk ɗaya ne ta fuskar cewa an halicce shi kamilul ma'rifati billahi. Fal jawabu, Shehu Tijjani ce amsa, anna ajsamul kuffar laysa fiha jahlun billahi. Ce jikin kafirai su ma babu jahilci da Allah a tare da su. Wa inna ma laha idrakun wahdaha khilafu idrakin ruhi.
Illa suna da wani idraki ne wanda ya saba da idraki irin na ruhi. Wa bizalikal idrak, da wannan idraki ne sarat arifatan billahi, shi ma sai ta zamo masaniyar Allah ce. Dan haka sai ta yi sujada da Allah, wata sabbihu take tsarkake shi, wala ilma laha bima ar-ruhu fihi. Amma jikin yana yi wa Allah tasbihi, yana mai sujada, amma bai san abin da yake cikin ruhinsa ba. Ko ruhi laysa bima ruhu fihi min ash-shirki billahi, abin da ruhinsa yake ciki na shirka da Allah. Ko qala subhanahu wa ta'ala wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, Allah yana cewa ba wani abu da bai tasbihi da Allah. To kenan ba ma jikin kafirai ba, dabbobi, duwatsu, sandararru, ba wanda bai tasbihi ga Allah. Kuma bai walakin la tafqahuna tasbihahum da Allah yake faɗa ko. To fa hiya min jumlatil ashiya'i, tun haka ne ku kaga jikin mutane tana daga cikin jumlar abubuwa da Allah ya ce wa in min shay'in, to komai ya shiga ciki kenan. Allati tusabbihu Allah, kuma da take tsarkake Allah take sujjada gare shi. Wa inna ma musibatu shirki, fadai kadai musibar shirka, wal jahli da jahilci, khasatan ta keɓanci ne bin ruhi da ruhi, wa laysat hiya al asl fiha, amma shirkan nan da jahilci na ruhi ba shine asali a cikin ta ba, bal hiya musibatun, bar abu ne da ya same shi dara'at alaiha, da ya bayyana a gare shi bayan haɗa ta da jiki. Qauluhu, faɗin sa da yake cewa fa ta'arrabtu ilaihim, sai na sanar da kaina zuwa ga halittar Allah, fa bi arafuni, da ni suka sanni, ya'ani idal kuffaru dakhilun, yana nufin su ma kafirai a yayin nan kenan sun shiga cikin wannan ma'arifa da yake cewa fa ta'arrabtu ilaihim fa bi arafuni. A nan wajen Allah subhanahu wataala bai rufe wani daga cikin halittar Allah ba cewa ya san Allah, fa bi arafuni, ma'ana kowa sai da ya san Allah. Shi yasa aka zo da maganar yawma alastu bi rabbikum, ranar da Allah ya tara ruhikan halitta gaba ɗaya alamar zarri, ya yi musu tajalli, ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala, sai suka ce bala. Na ce to shahidina an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilina. To kaga kenan zuwa duniya da shigar da ruhi cikin jiki ya sa wannan jahilcin ya sa an manta da wannan abun. Dan haka kenan komai ya shiga cikin wannan masani wannan ɗin nan. To hadha al'amru fihim, shi wannan lamari da aka faɗa na sanin Allah shine asali, alladhi ilayhi al-marji'un, da shine makoma. Wa ma dara alaihim, amma abin da ya zo baya wannan ya faru, min wara'i zalika bi sababil kufri, na sababin kafirci, min zillati, na kaskanci, wal ihanati, da wulakantawa, wal la'ani, da la'ana, wa dar da kura, wal gadidi, da fushi, was sukhdi, da dai fushin Allah, wa shiddatul azab, da tsananin azabar Allah subhanahu wata'ala, wata abidihi, da cewa kuma wannan musibar ta zamo har abada, shine khalidina fiha abada da Allah yake cewa lahum fiha, lahum kafirai suna da azaba ko wanda take za ta zama har abada. Fa inna ma hiya tilka awaridu, Shehu Tijjani ce duk waɗannan abubuwa ne da suke bujurowa, ɗara'at alal asali, da take zuwa bisa asalin abin da Allah ya halicci komai da kowa na ma'arifa. Fa idza fuhima haza, Shehu Tijjani ce dan an fahimci wannan, to fa ma kharajal kuffaru an mahabbati subhanahu wataala, kafirai ma ba su fita daga cikin soyayyar Allah ba. Lakin al mahabbatul amma, sai dai a ce kuma suna cikin mahabba magamiya, wato soyayyar Allah magamiya gama gari. Izal khasatu, amma ta yadda ita waccan mahabba khassa, la hazza lahum fiha, a wannan ba su da rabo gabaki ɗaya, ba su da rabo a cikin ta ko kaɗan. Yawwa, wahiyar lati muqtadaha at-tarfi, ita kuma abin da take hukuntawa shine ɗaukaka, wal ijlalu, da girmamawar Allah. Sai kaga Allah yayi wannan ya ce annabi ne, yayi wannan ya ce waliyi ne, yayi wannan ya ce siddiqi ne, yayi wannan ya ce shahidi ne, yayi wannan ya ce mumini ne, yayi wannan ya ce musulmi ne mai bin Allah. To duk wa'annan suna cikin mahabba khassa, amma kafirai wanda ba su imani da Allah ba sa cikin wannan, sun shiga cikin mahabba amma. Wa ma yaf'aluhu al-aka ko wa allati wa amma al-mahabbatu al-amma, amma mahabba amiya, fa innahum dakhiluna tahta hidatiha, za su shiga cikin bangonta, cikin katangarta za su shiga. Wa ilaiha marji'un, kuma zuwa gare ta za su koma, wa ma'aluhum, da nema ko musu, min wajhillahi da zikruhu, ta wata fuska wadda bai halatta in shi Tijjani a faɗe ta ba. Saboda hikimomi ne na Allah wanda yake ɓoyayyu, wanda yake buɗawa manya-manyan bayan Allah Shine shi ne ce ba ya qiluhu illa al-akabir, ba wanda yake fahimtar wannan sai manya manyan bayan Allah. Wa yutraku zalika ta gidai, ana barin wannan cikin rufin sutura ta Ubangiji subhanahu wataala. La yuzkaru li ahli zahir, ba a gaya wa ahlin zahiri, li adami qabuli aqulihim lahu, saboda hankalinsu ba za su iya karɓar wannan hukuncin ko kuma wannan abin da za a gaya musu ba. Amma waɗala Allahu alaihi al-khassatu al-khass, waɗala Allahu alaihi al-khassata, Allah ya tsinkayar da al-khassawa bil faidil ilahi, da falalan nan tasa, ko kuma a ce waɗala alaihi al-khassatu da damma ke da rufa, cewa khassawa Allah ya sa sun yi iddila'i cikin wannan sirri bil faidil ilahi, ta hanyar kwaranyi na Ubangiji subhanahu wataala. To wannan shine ma'ana mahabba amma da mahabba khassa. To wannan sirrin da aka ce ba a faɗa ba, sai Jani sai ɗan ƙara wani bayani, sai ce wa qad ganna gannatin min hazal amri, sai ce amma akwai wani ɗan ɓinci ne da manya-manyan akabiru suka do suka fasa wannan sirrin, shine ganna gannat. Gannat kamar mutum ya zo ya dinga faɗar abu da waƙa, yana faɗa wa mutane wanda ba lallai ma hankalin su ya ɗauka ba. To a Shehul Akbar, su ne a Shehul Akbar irin su Ibn al-Arabi kenan. Ibn al-Arabi ya yi irin wasu maganganu wanda ake ganin hankali ba zai karɓa ba. Shi yasa za ku ga daga cikin manya-manyan sufaye bayan Allah da aka fi wa inkari a duniya shine Ibn al-Arabi. Za ka ga mutane suna kafirta saboda ya fasa irin wannan asararan. Wa Sheikh Abdul Karim al-Jili, irin su Abdul Karim al-Jili su ma sun fasa irin wannan asrarin. Faqad waqa alaihim al-khabdu. To amma wajen fasawar sai suka samu kwan gaba kwan baya, shine al-khabdu. Kamar a ce mutum yana tafiya a daji bai san ina yake sa kafarsa ba. To sai irin wannan ya same su wajen fasa sirrin. Ba su fasa shi ba saboda in suka fasa shi ba za a iya ɗauka ba, kuma ba su faso shi gaba ɗaya yadda za a iya cewa ma ga wata makama ba. Shine ma'ana khabdin kenan. Wasa'u da kuma sa'u, in suka yi, idan suka yi wannan sai a samu kuma kamar a ce an yi sa'aƙin su. Kamar sa'u shine kamar a yi mutum shokin, ya je kamar an buge shi. To in suka yi magana irin wannan sai Allah ya yi musu habdu da sa'u uqubatan lahum, dan yi musu kamar ladabi, yi musu ladabi cikin abin da suka fasa na sirrin Ubangiji, lima abdahu min al-ilmi al-makhzuni, na ga abin da suka fasa na taskokin ilimin Allah. Ko me habdin nasu da sa'aqun nasu, za su yi ta maganar amma mutanen sai su shiru, sai a kasa gane ma me ina suka dosa. To shine ƙubar da Allah yake musu. Illa annahu ja'a ma yadullu ala hadha fi zahir, sai ya ce amma duk da haka fa sashin abin da yake bayyana ilimin wannan abun, cewa akwai wani ilimi wanda yake kaza kaza irin wannan, ko kuma ake maƙuba, to akwai abin da yake nuna wannan a ilimin zahiri. Fi kauli, cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi Suhail bin Amr, a cikin sahabinsa da ake cewa Suhail dan Amr. Shi Suhail dan Amr yana daga cikin masu huɗuba na Qurayshawa wanda yake ya ƙware da magana. Lokacin kafin ya musulunta a fatawa Makkata, ya kasance shine jagoran ainihin yin huɗuba a tunzara mutane kada su bi manzon Allah, a faɗa mai maganganu da sauransu, kada a ce ai kaza kaza ne. To Suhailu dan Amru kuma ya iya irin diplomasiya, negotiation, yana ɗaya daga cikin mutane da Qurayshawa suka turo lokacin sulhu Hudaybiya, ya sulhu da manzo Allah, shi Suhail dan Amru. To Suhail dan Amru nan wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya kama shi, da aka zo fata Makka aka kama shi gashi a hannu, sai aka ce da shi ya Rasulullahi, yanzu isani ya tayi Suhailin, ka cire haƙoran nan na wato gatsorinsa ɗin nan guda biyun nan na gaba, ka sa a gutsire su ya Rasulullahi, hatta la ya koma alaika khadiban fi mawdi'in, dan kada ma nan gaba ya tashi yayi huɗuba a wani waje wanda zai ɓata maka suna ko ya ɓata addinin musulunci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa qala, sai manzo Allah ya ce la umassilu, sai ce ni bana yin musula, fa yumassilu Allahu bi, ni ma sai Allah ya yi mun musula. Me musula? Ita musula a musulunci shine ka kama wani mutum ko da ransa ko bayan ya mutu, ka shawwaha, ka samu gawarsa ka lalata ta, ka yanka nan ka cire nan, kamar yadda aka yi Sayyidina Hamza, aka yi masa musula, wato aka tsaga ƙirjinsa aka fito da hantarsa ko to irin wannan, ko mutum ya mutu a daddatsa shi, to ake kira musula. Ko kuma a kama mutum da ransa a shawwaha halittar da Allah ya masa, a gutsire mai hanci don a muzanta shi, ko shi ma duk ana kiran shi musula. To da aka ce manzo Allah sallama ga Suhaili ka kama shi yake tsayawa ya huɗuba against you, ma'ana yana maka huɗuba yana faɗar munanan abubuwa game da musulunci da kai.
Yana kora mutane. Sai suka ce ya Rasulullahi, ka cire haƙoransa. To cire haƙoran nan shi ma muzantawa ne a wajen Balarabe. In ka cire mai haƙorin, maganarsa za ta dinga yin irin tana yin kamar ba daɗin faɗa. Sannan ya buɗe baki zai magana a gaban mutane, daga cikin kamala ta khatiba a cikin Larabawa a same shi da haƙoransa reras da kamanninsa. To in ka cire mai haƙori zai dinga jin kunya ya fito ma ya ma huɗu ba, ya Rasulullah. Amma manzo Allah sai ya ce a'a, ba zan yi musula ba, ni ma an yi musula sai Allah ya yi musula da ni. To kaji abin da wa in kuntu nabiyan, ko da ku ni annabi ne. Alima an ko wato a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama tunda ya san cewa ma kharaja an mahabbatul haqqi, babu wani mutum da ya fita daga soyayyar Allah, walau kana kafirin, ko da ku kafiri ne. Idan lam yakun mahbuban, da ba dan masoyin Allah ba ne inda wajensa, ma sahat uqubatu nabiyihi, da uqubar annabinsa bata inganta ba, li ajalihi, saboda shi. Wa kazalika hina wajada ammahu Hamzata mumathala, lokacin da ya ga an yi wa amminsa musula, sai ne sai da na Hamza qala sallama, sai manzo Allah ya ce la in asfarani Allahu bihim, wallahi idan na kama kafiran Makkan nan da suke wannan aiki ga sayyidina Hamza, fa anzala zina yi musula da mutum 30, a wata ma ruwaya ana cewa sai na yi da mutum 70 a bakinka. Fa anzalallahu, sai Allah ya sauka masa da aya yana cewa in aqabtum, ya Rasulullahi, in aka yi muku wani ta'adda, to fa aqibu, ku kuma ku rama wannan ta'addar, bi misli ma uqibtum bihi, da gurgudan yanda aka yi muku uquba. Wala in sabartu, in kuka ga haƙuri kuwa, lahu khairul lisabirina, shi yafi alheri ga wanda ya haƙuri. To wannan ayan ma fadalla haza ala annahum fi mahabbatil haqi, Allah sai nuna cewa waɗannan mutanen nasa da ake ce manzo Allah ya ce zai kama su, Allah fa yana son su, bayinsa ne. Bari in ƙara mana wata kissa. Wato ana cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo wucewa, duk da irin Isra'iliyat ne, amma dai suna da ɗan kama da wannan. Annabi Ibrahim ya zo wucewa, wato sai ya ga wani kare ne ya mutu, irin yana tsutsa ɗin nan, sai ya kau da kai ya ɗan ji ƙyanƙyami haka, ce wannan menene kuma haka, sai ya wuce. To Allah sai ya yi masa wahayi yake cewa da shi, halitta ta ce haka na so na shi, kuma haka ne sa ya zamo ƙarshen sa, dan haka ka daina tadakhuli a cikin lamarina. Muƙaminsa ne kai aka yi masa haka. An ce kuma Annabi Musa shi ma ya wuce da wasu mutane suna saɓan Allah, sai ya mamaki, ya za a yi wannan mutanen, Allah ka kau da irin masu wannan aikin, ka kau da masu irin wannan aikin. Sai Allah ya kashe su. Ya gaba ya sake ganin wasu, sai irin wannan addu'a, sai Allah ya ce masa, Musa, bayinka ne ko bayina? Ya ce bayinka ne a Ubangiji. Kai suke saɓawa ko ni suke saɓawa? Ce kai suke saɓa. Ce to ka rabu da ni, ka rabu da abin da ke tsakanina da bayina, kai kai naka. Kaga ka duba Annabi Musa da girman sa, ulul azim, amma Allah ya ce masa kada ya kana. Shi yasa yana daga cikin abin da muke hazzarar da mutane a kansu, irin yawan haikewa masu saɓo da ake yi, babu shi a musulunci. Mu dai ba mu ga wannan ba. Ba laifi a dinga kira, a dinga kuma ƙoƙarin hana abubuwa munana, amma ba ta hanyar cin mutunci ba, ba ta ɓullewa wannan hanyar. Yawwa, addu'a da kira da wa'azi shi yake dawo da mutane hanya, shi yake dawo da mutane hanya, ba ƙarfi ba. Ai wasu suna kaza, kamar yadda yanzu 'yan salafiya masu jihadin nan suka kai matuƙa wajen kashe mutane. Kawai idan mutum bai bin aƙida ka, sai ka je ka kashe shi. Ko kuma mutane kiristoci ne suna coci, ka je ka kashe su, ai ba musulmi ba ne ba, kana ganin ka ci banza. Bayin Allah ne, masoyan Allah ne, Allah yana son su, halittarsa ce. Kai ko firinji ne, ko dabba ce, ko sanda ce, ko kara ne, ka zo ka ɗauko shi, ka gyara shi, ka fiƙe shi, ka ajiye shi, za ka ji takaici wani ya zo ya same shi ya sassara shi ko ya ƙona shi ko ya lalata shi. To ya kuma Ubangiji da ya halitta irin wannan kai, ƙwaƙwalwa, a jikinka akwai enzymes, akwai halittu. Yanzu da za ka buɗe majinarka ka sa a microscope, halittun da yake ciki za ka yi mamaki. Masu rai, bakinka, a yawunka, gaya ɗinka, in kai miliyoyin halittu za ka gani a ciki. Jininka, komai naka akwai halittu ƙananu da Allah ya halitta kuma da ran suke. Kafin a zo ƙwayoyin halitta da ake cewa da su kamar cells na jikin mutum wanda suke yaƙar cututtuka da sauransu. Duk waɗannan ya za ka ƙaddara Tsadar su inda samar da su ake yi da kuɗi, kamar yadda zaka je kasuwa ka sai firinji, ka sai TV, saboda wani mutum ya yi ta, nawa ake sai da ita? To ka kaddara yadda Allah, babu wani technology da Allah ya yi sama da ɗan adam. To ka kaddara cewa wannan halittar ta Allah ce ya yi ta, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, ko? Amma rana ɗaya ka ɗau bindiga ko wuƙa ka zo ka kashe shi, la hawla wala quwwata illa billah. Ai ko me yake yi in ba umarni ne na Allah 100% wanda babu shaubi a cikinsa ba, to ba ƙaramin masifa ba ce. Annabawa da suka yi yaƙi sai da suka je ƙarshe Allah yake ba su umarni. Manzon Allah zai je shekara 13 ana cutar da shi. A shekara 10 aka ce ya yi jihadi, kuma shekara 10 nan jihadin da ya yi ƙwaya nawa ne za ka iya ƙirge su? Za ka iya ƙirge su. Saboda haka kisa ko wulaƙanta wanda ake ganin ba musulmi ba, ba hanyar musulunci ba ce ba. Shi yasa a nan Shehu Tijjani ya kawo misalai guda biyu waɗannan. Ɗaya shi ne faɗin Allah da ya faɗin manzo Allah da ya ce ba zai yi musula ba sai Allah ya musula da shi, wato ya hararo mana girman halittar Allah. Kaga idan mujarradin khiɗabin addini ne na saɗahi na sama-sama, za mu ce kamar annabi ya gwada mutuncinsa da halittar wani, ma'ana ya gwada jikinsa da jikin wani kafiri, domin ya ce ba zai yi musula da jikinsa ba, ni ma sai a yi musula da ni. Me yasa yayi wannan muƙaranar? Ya yi muƙaranar ne saboda ya nuna muku girman halittar Allah da kuma zunubin da yake kan wanda yake taɓa halittar Allah, sawa'un musulmi ne ko kafiri. Yawwa, da ko sa hadisan bayan sai mun shagala da ambatan su ba akan girmama halittar Allah. Saboda me? Saboda duk suna cikin wancan qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu, suna cikin mahabbar Ubangiji amma wanda halittarsa ne khalqan wa abidan, halittarsa ce kuma bayansa ne. Wannan kenan. Sannan ya ba da misali da hana manzo Allah sallallahu alaihi ko kuma gaya manzo Allah sallallahu alaihi da ya ce zai musula da mutum 70 ko 30, ya ce a ya Rasulullahi masoyina, idan aka yi maka kashe maka ɗaya kashe ɗaya kai ma ya isa. Yau kamar ramuwa ce, amma kar a wuce haka. Amma in kuka yi haƙuri ma kuka bari babu ku kashe ɗin ba, shi ya fi alheri. To in aka gaya manzon Allah wannan, to a nan zaka gane cewa hatta kafirai suna ciki. Shehu Tijjani ce iz laula zalika, da ba dan wannan soyayyar da Allah yake ba halittar tasa bace ba, lamanu hiya nabiyu, ba da ba za a hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Eh, manu hiya nabiyu, ba za a hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ziyadati, cewa ya ƙara ya kashe mutum 70 a bakin Sayyidina Hamza alaihi radiyallahu ta'ala anhu ba. To wannan hadisi suna ramzi ne zuwa wani asrari da yake sirrin Allah na halittarsa wanda manyan bayan Allah suke sani kuma ba sa fasa wa mutane. Eh, qala Abu Yazid al-Bastami, Allah ya kare da gare shi, yawma ba su daul khalq, ranar da Allah ya masa mubasada fi hadrati qurbi, a halar kusancinsa. Qala lahu ya abda su'i law azhartu, wanda muka karanta jiya, ya kai mummunan bawa, wallahi da zan bayyana munanan lamurranka nasu ga mutane, la rajamu ka bil hijarati, da sai su jefe ka da duwatsu. Qala huwa, sai shi Abu Yazid al-Bastami ya ce da annabi da Ubangiji subhanahu wataala, wa izzatika, na rantsi da girman ka, law akhbartu an-nasa bima kashafta li, da zan gaya mutane abin da kai min kashafi gare shi na rahamarka da girman ta, to ba wanda zai ma bauta maka, kowa dan iska zai zama, kuma daga ƙarshe ka je ka karɓe shi. Eh, illa ku minhum ahadun ittikalan, saboda tsananin dogaro da za su yi ala tilkar rahmatu, kan wannan rahama taka. Faqala lahu, sai Allah ya ce subhanahu wataala, tafa'al. Faqala lahu fala taf'al anta, ya ce ya Ubangiji, to kai ma kakka buɗe mai sirrina a cikin bayinka. Wa amma mahabbatul khalqi, amma mahabbar halittar Allah ta'ala, fa hum aidan fiha ala maratib, su kansu ita wannan mahabba ta halitta, amma din da aka ce an yi da halittar Allah suna ciki ko, to su ma an yi su kawa hawa, al-akabir al-alauna ko na sake dawowa baya ne? Okay, afwan, to na dawo baya. Shehu Tijjani bayan ya gama wannan, okay, to maimaici ne dai, amma dai bara mu yi shi. Yana cewa mahabbar Ubangiji subhanahu wata'ala ita ma maratibu ne, al-akabir al-alauna manahum mana mahabbata zati, yau ba maimaici ba ne ba.
Su manyan akabiru da aka ba su mahabba khassa ɗin can, su ma suna martabobi hawa hawa. Akwai wanda aka ba su mahabba zatiya, kawai suna son Allah ne dan zatinsa, sun nutse a cikin kogin tauhidi, la ya'rifuna ghayra Allah, ba san kowa ba sai Allah, ba sa juyawa zuwa waninsa, ba kuma sa kallon wani, ba sa dogaro da wani, ba sa ainihin buƙatuwa zuwa wani, ko kawai Allah suka sani. Kamar kissa Annabi Ibrahim alaihi salam, ko da aka jeho shi za a jefa shi wuta, kan ya ƙarasa wata mala'ika ya je ya same shi a sama, ya ce da shi, me kake da buƙata? Sai ya ce a wajenka in kana so zan iya, Annabi Jibril ya ce i mana, in kana so zan iya kau da wutan nan kan ka ƙarasa na kau da ita. Sai ya ce masa a'a, a wajenka dai ba ni da ita, amma a wajen Allah ina da ita. Sai ce to ka roƙe shi mana kar. Sai ce ilmuhu bi hali, sanin da ya yi da hali na ko agna min su'ali, ya wadatar da a ce na roƙe shi, ai ya sani shi yasa aka jefa ni a wutar, dan haka dan me zan roƙe shi? To wannan shine garƙafi biharar tauhid, ba sa kallon kowa, ba sa kallon komai sai Allah subhanahu wataala. To wannan kenan, laysa lahum fil umuri illa Allah subhanahu wataala, la yaqduru fi asrarihim ghayra Allah. A ƙasan su kuma akwai mahabba ta ammatul awliya, wanda suke son Allah saboda falalowlinsa. Yawwa, mana lima manahum, saboda abin da kuma Allah ya ba su min judihi, na daga bayawansa, wa ƙarami da karamcinsa. Wa mahabbatuhum, su soyayyar waɗannan muqtadaha, abin da take hukuntawa shine ashkuru, godiya ga Allah. Wa ala hadhihi al-mahabbati dallat al-anbiya'u jami'al khalqi, ce wannan mahabba akan ta ne duk halittar Allah annabawa suke tarbiyyar su su bi. Ko wazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, ko wazkuru iz kuntum qalilan fakassarakum, wanzur, ko wazkuru iz, ga sunan ne idan tum qalilan musabafuna fi darbi takhafuna an haƙin sahabban manzon Allah. To duk zaka ji taqullaha la'allakum tashkurun, ku ji tsoron Allah. Irin waɗannan ga sunan da yawa a cikin Alƙur'ani da hadisi zaka ji Allah yana faɗa, annaba suna wa'azi, shi ya muku kaza, wallazi ayakum bil-laili kaza kaza, duk ni'imomin da Allah yake faɗa zaka ga tarbiyyar mutane akan su ake, su kalli ni'imar da Allah ya musu su bi shi ko dan ita, saboda me? Daga ita ake fara sannan a sama wanda ya gane din daga baya kuma. To wannan yana cewa kamar abin da Allah yake faɗawa ga mutanen Annabi Hud, waskuru iz ja'alakum khulafa, ku tuna lokacin da Allah ya muku ni'ima ya dora ku halifofi, ila qawli la'allakum tuflihun. Sayyidina Salu alayhi salam yana cewa waskuru iz ja'alakum khulafa min ba'di adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhizuna min suhuliha qusuran wa tanhituna al-jibala biyuta. Ka gani? Ku tuna ni'imar da Allah ya muku lokacin da kuka zamo kamar gidaje ba ku so, amma Allah ya san da ku ne za ku fafabe gidaje ku dinga yin shiga, ko Allah ya sanya kuma halifofi bayan tafiyar Adawa, ku samu dawo ka zama ku ne halifofi ko ka mamaye duniya. Ko fanzuru kai kana wala ta so fitar mu musulina, kada ku tafi kuma kuna barna bayan Allah ya muku wannan. Wa haka za jami'ur rusuli zakaratul khalqa, ta hali duk manzannin Allah sun tunatar da halittar Allah ne abin da Allah ya ba su subhanahu wata'ala na umominsa. To ita ma wannan muhabba muqtabaha ash-shukuru, abin da take hukunta shine ka gode wa Allah. Wa hiya allati fiha ta'ammulul abdi, wannan a cikinta akwai aiwatar da bawa, bawa shi zai ƙoƙari ya ƙoƙari ya ƙoƙari har ya kai ga wannan ƙoƙarin ya gode wa Allah, ya kalli wannan kuma ya gode wa Allah. Amma ita ba kamar mahabba ta farko bace ba, mahabbatu zati. Shi mahabbatu zati la ta'ammula lil abdi, shi bawa bai iya yin aiki wai dan ya same ta, ba aiki ne yake ba da ita ba. Rabbuka yaqulu ma yasha wa yaktaru ci. Yawa, inna ma hiya faidun min fiyudil haqqi, kwaranya ne daga kwaranyan Allah, ya zaɓi annabawa, ya ce annabawa ne, sannan ya ba su irin wannan muhabbar, ko ya zaɓo su daga bayansa manyan akabiru al'auliya'i ko wasu siddiƙi ne, ya ce su ba Allah tsantsa. Idan ka dubi hatta a cikin sahabbai, idan da misali kusanci ne yake sawa ko aiki da bawa ya sa idonsa ya ta nazarin abu har ya san gaskiya ne shi yake sawa, to da duk cikin Banu Hashim ba za a samu wanda ya kafirce da manzo Allah ba, kamar su Abu Lahabin misali. Ka duba Abu Lahabin abin da ya manzo Allah sallallahu alaihi tun yana yaro, amma ma'ana da aka haife shi yayi murna, yayi kaza, yayi kaza, kuma ya taso suka dinga ganin fallarsa, amma saboda Allah bai ba su ba, ba su bi shi ba, ba su zaɓe shi ba. Haka babu ta'ammuli ne na bawa ba, faidi ne na kwaranya Ubangiji. Annabawa da Allah ya fifita sashinsa akan sashi ba dan wani ya fi wani aiki ba ne ba, dan mahada tsatsin ainihin wato Zaɓi ne na Allah, wane ya fi kaza, wane yana cikin ulul azmi, wane yana cikin mursalai, wannan yana cikin annabawa ko. To duk haka haka dai. Wal mahabbatu salisa, mahabba ta uku kuma, hiya mahabbatul imani billahi, ita ce mahabbar imani. Wa hiya mahabbatu jami'il mu'minin, duk mu'mini a cikin ta suke, allatin tafa biha ba'dul haqqi subhanahu wa ta'ala. Fama yatasawwaru min ma al-imani billahi bugudun lahu subhanahu wa ta'ala. Wato da ita ce wato ba'dul, wato sashen gaskiya, wato bugudul haqqi afwan, ita ce wanda ƙin Allah ma'ana yake koruwa daga cikin kamar zukatan muminai. Ba zai yiwu a sami imani kuma a sami ƙin Allah a zuciyar mutum ba. Ba ka san Allah la aduwi da Allah ya ce aduwi ɗin nan, to ba zai yiwu kuma ya zama mumini ba. Ba zai zama mumini wannan aduwin ba. Ba a haɗa su imani da kuma ƙin Allah a zuciya. Shi Tijjani ya ce wal mahabbatar rabi'atul amma wa hiya lil kuffari khasatan. To amma ta huɗu ita ce ammiya, ita zama ta kafirai ce, kamar wani sake classification yake kenan. Akwai khassa ta ɗaya, ta manya-manyan bayan Allah wadda ta faidi ce ta Ubangiji. Akwai amma, akwai khassa aidan ta ƙasa ƙasa, akwai khassa ta uku ita ma ta ƙasan wannan, sannan kuma amma sai zama kamar guda huɗu kenan. Fa innahum yuhibbuna Allah mahabbatal uluhiyya, suna son Allah so na uluhiyya, in lima huwa alaihi min kamalil uluhiyya, saboda abin da Allah yake kansa na cikar ubangidantaka. Yawwa, yana Allah ya cika cikar da komai kafircin mutum ya san yana da wata buƙata a wajensa. Yawwa, sai dai illa annahum mukhtalifuna fi hadhihi martaba, sai dai a wajen buƙatuwa zuwa ga Allah ɗin da sanin shi ko to su ma kafirai a nan sun rarrabu. Akwai wanda yake son Allah saboda akwai Allah, kamar Yahudawa, ai sun san akwai Allah. Wa minhum man ahabba Allah galadan minhu, akwai wanda yake son Allah amma ta wata hanya wadda take ta kuskure. Misali masu bautar gumaka. Wato wannan tana ɗaya daga cikin maganganun da ake taɓa Shehu Tijjani a kansu, da ya ce wanda suke bautar gumaka ma fa ba wani suke bauta ba, Allah suke bauta, saboda kuskure ne. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da za ka tambayi kafirai wa kuke bauta, za su ce Allah muke bauta. Su a garin neman Allah ne sai hijabi ya musu yawa, sai suka rasa yanda za su yi. Sai suka ce Allah ma ya mana nisa, sai suka ɗauko wani sai suka kafa. Ma yana abuduhumu illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Kenan kaga sun san akwai Allah, shi suke bautawa amma ta hannun waɗannan mutanen. Ta nan su galaɗinsu da kafircinsu ya bayyana. Saboda haka ba ana nufin wai suna bauta Allah bauta ta haƙiƙa irin taka ta mumini ba. A'a, bauta ce amma ta galaɗi. Bauta ce ta galaɗi. Kamar yanzu kai ne a baku jarkoki guda biyu, ko a ce kowa ya je ya ɗauki jarka mai kyau ya zuba ruwan nono a ciki ya ciko ta ya kawo. Kai kana zuwa kana kallon sai ka ga jarka mai kyau cikakkiya da murfi kuma bata huje ba, sai ka ɗauka. Shi kuma wannan sai ce kai ba zan ɗauki wadda ta huje ba, sai ya ɗaga sai da ya ga hudar sannan ya ce zai zuba madara a ciki. Ka gan ya ɗauka za ta tsiyaye. To dukkaninku kuna bauta, amma shi wannan yayi bauta yanda ake yi, wannan kuma sai abin da galaɗi ne, kuskure ne gabaki ɗaya. Saboda haka sakamakonsa zai zo empty, babu komai a cikin wannan garwar tasa. Shi kuma wancan zai zo cike da garwarsa da imani, ma'ana da nonon nan a ciki da abin da ake buƙata na bauta da sauransu. To shi yasa nan Shehu Tijjani yake cewa akwai wanda yake suna son Allah ne mahabbatul uluhiyya, kamar wato wanda suke bauta Allah sun san akwai Allah amma suke yin wasu abubuwa kamar Yahudawa da Nasara. Akwai wanda suke bauta Allah da kuskure, suke bauta Allah da kuskure saboda Allah ya musu tajalli na Ubangiji, sun san dai lallai akwai Allah, sai suka so Ubangiji amma sai suka bauta masa ta yadda ba su so ba. Da a ce Allah ya musu tajalli a cikin wannan, falaula annahu tajalla lahum fi tilkal albasi, da Allah ya musu tajalli a cikin wancan libisu da suke gani gaba ɗaya, wannan tufafi, waje zabahum bizalika tajalli, sai kuma ijasu zuwa kamar tajalli na mahabbar uluhiyya, to da za su dinga yaltafitu ne, to ba za su yi iltifati zuwa gumaka su ce za su bauta musu ba. Wala an yi lummu biha, har ma su karkata ko su zauna su iya nutsuwa da su, fadalan an yabuduwa, balle ma su ce za su bauta musu. Fa hum muhibbuna lillahi, suna son Allah, abiduna lahu, suna bauta masa, min haythu la yashuruna, ta yadda ba su ba. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Wannan shine ma'anar. Wa hadhihi al-ibadatu, Wannan ibada hiyal mu'abbara, shine hiyal mu'abbaru ana, ita ce wadda aka faɗe ta Alqur'ani da sujuda karhan. Walillahi sujudu man fis samawati wal ardi ɗau'an wa karhan wa zilaluhum bil guduwi wal asali. Ga Allah ne duk wanda yake cikin sammai da ƙasai yake sujjada, ɗau'an ko yana so, wa karhan ko yana ƙi, ko wa zilaluhum bil guduwi wal asali. Kullu abidin, duk wani mai bauta, aw sajidin ko mai sujjada, li ghairi llahi ga sujjada, fi zahiri a zahiri, fa ma sajada bai yi sujjada ba, wala abada bai bauta wa wani abu ba, illa Allah subhanahu, illa lillahi ta'ala, sai ga Allah subhanahu ta'ala. To a fahimci wannan magana, ita ce ake cirowa daga Jawahirul Ma'ani. Wasu suke cewa Shehu Tijjani ya ce ai an duk wanda ya bauta Allah ma, wanda bai bauta Allah ba. To ga fuskar, saboda a fahimci siyaƙin magana. Tun jiya ake magana akan mahabba, amma mutum kawai sai zai tsinkuri layi ɗaya sai ce ga abin da Shehu Tijjani. Ko a satin da ya wuce na ji wani yana magana akan wannan maganar. To wabitali mutumin da baka ɗauko nassi shafi kusan 5 baya ko 7 ba, ka ji me ake faɗa, to ta yaya za ka fahimci wannan magana fi sabilillahi? Saboda haka a yi haƙuri a dinga karatun abubuwa daga farkon an ji wata kalma kowa ya faɗe ta, a ɗan koma baya a tura gaba a fahimci siyaƙin zance gaba ɗaya kafin a zuwa ce za a gaya wa ammawa da jahilai wanda ba su ma fahimci ina aka sa gaba a harkar ilimi ba. Yau akwai fardiyat da ake na ilimi wanda jahilai ba su san fardiyat ba. Eh, ko da sun sani ba za su gane yadda na ilimi yake ba. Akwai fardiyat, akwai nata'iju. Sannan akwai magana ta abin da muke kira na philosophy da mantiki, logic kenan na magana. Ya kamata in za a yi magana a dinga ɗora logic, wato mantiki na magana, kafin a ce za a yi mata hukunci. To wannan kenan abin da Shehu Tijjani yake magana akan kenan. Dan haka sannan Shehu Tijjani ya ci gaba da cewa wata abudu wata sabbihu kha'ifatan wata jalalihi subhanahu wata'ala. Ita kanta wato su wannan da yake cewa ba wanda ya sujada ga Allah ta'ala zahiri ga sai Allah ta'ala, li'annahu huwal mutajalli, domin Allah shine yayi tajalli har suka ga cewa ai Allah ne wannan abu, domin su ai da'awar Allah suke. To tajallin Allah ne da ya hau kan wannan gumakan ko wannan cross ko wannan dutse ko ma dai aljani ne kake suke bauta. To tajallin Allah ne suka gani a jiki suka ce bari su bauta masa, shi su ne Allahnsu. Amma wannan abun wallahi yayi kaɗan ya zamo Allah ko kuma ya zamo ma ya kira kansa da Allah. Saboda haka Shujja ne ce walau annaha barazat li ibadatil khalqi laha, da a ce za ta bayyana, afwan na yi tsallake, dan haka sai suka dinga bauta mata. Wa tilkal ma'budatu kullaha tasjudu lillahi, to su kansu wannan abin da ake bauta dukkanin suna bauta Allah. Wa ta'budu wa tusabbihu khaifatan min sadwati jalali, dan tsoron jalala da ƙarfin riƙo na Allah subhanahu wata'ala. Walau annaha barazat li ibadatil khalqi, da za a ce za ta bayyana ga bautar halitta gare ta, wa barazat laha biduni tajallihi, ta bayyana ga su wa'annan mutanen ba tare da tajallin Ubangiji ba, la tahaddamat fi asra'i min darfati al-aini, da take cikin ɗurfawa ido zaka ga wanda ake bautawa ya fashe, ya narke ko ya zama gari. Saboda me? Tajallin da a ce a bauta wani abu kai ba zai yiwu ba. Yawwa, bauta ba ƙaramin abu bace ba. Duk abin da ana bautawa to wannan tajallin ne yasa ake bauta masa, ba nan wannan tajalli na Ubangiji ba da wani bai isa ce zai bauta masa ba. Yawwa, saboda me? Fi asri min darfati ainihin ligirati, saboda gaira ta Ubangiji subhanahu wata'ala, li nisbatil uluhiyya li ghairi, a danganta wa uluhiyya ga waninsa, to kawai sai yayi haƙuri ya ƙyale mu da abin da muke badan badama mu na halitta, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza ne shi zai bauta, sai ya ƙyale su, tajallin Ubangiji ya ci gaba da sarayani kawai. Amma da ba dan haka ba, da wannan abin ana ce masa Allah ne, sai Allah ya sa cikin ƙanƙanin lokaci mutum a wannan gumakan kowa ya sai su nannarke. Ai haƙuri da yadda karatun yake zuwa saboda dare da kuma zurfin su, sai ana bi ana ƙara faɗan abin da ake nufi din. Allah subhanahu wataala yana cewa likalimihi ko innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni, ni ne ubangijin da ba wani Ubangiji sai ni. Wal ilahu, abin da ake nufi da ilahu a lugar Larabci shine al ma'budu bil haqqi, ko wanda ake bauta bil haqqi da gaskiya. Wa qawluhu la ilaha illa ana, da Allah ya ce la ilaha illa ana, ya'ani la ma'budu gairi, ba wani abin bautawa sai ni. Wa in abadal awsana, ko da ko mutum ya bauta wa gumaka, ko ce wa in abadal awsana man abada, ko da wanda yake gina gumaka ya bauta musu, ba ma abada gari, ba ma abadu gari, ba su bauta wani ba in ba ni ba. Wala tawajjahu bil khudu'i wat tazalluli, ba su fuskanta da kaskantar da kai da dai tazalluli a gaban wani ba sai gabana.
Bal anal ilahul ma'bud fihim, ni ne ubangijin da ake bauta a cikin su ma, ko da kun ga suna bauta musu. Hadha ma'ana qawlihi, wannan ita ce ma'ana faɗin Allah ta'ala da ya ce la ilaha illa ana fa'budni ala hazal minwala, akan wancan tsarin da muka faɗa cewa akwai muhabbar Ubangiji da abin da ya biyo baya. Yuridu iyyaka iyyaka an ta'ta ila ma yaqidu, yana cewa na hane ka kada ka kudirce abin da masu jahilai suke kudirce min annahum ya'buduna, cewa wani wai wani na ma suke bautawa, waye wannan na ma har da ya isa a bauta masa, aw annahum yatawajjahuna li ghairi, ko har ma kace suna fuskantar Ubangiji, wani Ubangiji ba Allah ba. Fal mahabbatu li haula'i, duk masu soyayya ga waɗannan, hafizatul lahum, ta kiyaye su, ko ta kiyaye su, li'annahum mahjubuna, domin mahabubuna kai, domin ababen soyayyan Allah ne inda hu a wajensa. Wa tawajjahu ilayhi, sai suka kuma fuskance su bihi mamina da himmomin su, wa ma tawajjahu li ghairi, amma ba wannan su suka fuskanta ba subhanahu wataala. Fa hadhihi mahabbatul khalqi lillahi ta'ala, wannan ita ce soyayyar Ubangiji subhanahu wataala ga halittarsa. Fa hiya ala maratiba bi hasbi masharibihim, ita ma kanta tana da martabobi kamar yadda aka faɗa gwargwadon mashayarsu. Mahabbatul zati, mahabbatul ala'i, wato soyayya ta zatin Allah, wanda zaka ji sun ce ba su bauta wa Allah dan aljannarsa ko wutarsa ba, ita ce mahabbatul zati. Yau irin muƙamin da irin su da Rabi'atul Adawiyya ta kai ku tana yawan magana akan wannan. Wa mahabbatul ala'i, da soyayyar ni'imomi irin gama garin muminai kenan. Wannan ama'i Allah zai bani aljanna, zai tsare ni daga wuta in na bauta masa na kuma mutu akan haka. Summa mahabbatul iman, akwai mahabba ta imani da Allah, sun yi imani Allah shine mai tafi da komai, su bi shi. Akwai mahabbatul uluhiyya wa allati fil kufar, akwai mahabba ta uluhiyya, wato mahabba ta cewa wa'annan dukkaninsu ra'aya ne, khalqan ne, abidan ne na Ubangiji, duk suna ciki. Fa hadhihi al-maratib hiya mahabbatul khalqi. Yawwa, ita ce soyayyar halittar Allah lillahi ga Allah. Sun maƙauli ta'ala bi amrihi nabiyihi. To ina ga sai mu tashi a wannan. Sannan faɗin Allah subhanahu wata'ala, ƙaulu subhanahu wata'ala bi amrihi, din da ya umarci annabinsa da yake cewa fattabi'uni yuhibbukumullahu, ku bi ni sai Allah ya so ku. To yaya ita biyayyar take? Kowane mutum ya yake bin Allah? Kowa yana bin Allah, mumini, kafiri, musulmi da wani musulmi suna bin Allah, amma kowa za a faɗi yaya yake bin Allah a yanda Allah ya ajiye shi. Babu wanda zai fita daga biyayyar Allah, kowa shi. Ko kun ga yana saba Allah, to kuma yana biyayya ga Allah ta wasu wuraren da ba ku sani ba. Ma'ana kuma shi ma ko ya sani ko bai sani ba, kamar yadda aka ce wallahi zana bisa samawati rabi ɗin nan ɗau'an wa karhan, to kaga biyayya ce. Da dai a zo yi bayani akan yanda kowa yake biyayyar tasa. Allah ya amfani mu da abin da muka ji. Saboda lokaci ina ga sai mu ɗan dakata a nan wurin, mu bari sai kuma mun zo gobe sai mu ɗora, saboda dare ya ɗan tura kuma mun kai adadin mintunan da muke ɗiba muna yi. Allah ka amfani mu da Alƙur'ani, ka ban fahimtar sa fahimta mai zurfi. Allah ka sa mu cikin soyayyar Ubangiji, soyayya ta uluhiyya, soyayya ta ni'ima, soyayya ta imani, mu haɗe su baki ɗaya. Alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه ربك رب العزة الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. ما haɗu shiri na gaba.